Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala yana jan hankali ga masu cin riba. Riba nau'i biyar ce. Ta farko dai, duk riba tana faruwa ne akan bashi. Duk ribar da kaji an ce wannan riba ce, duk bashin da ijanyo amfani ko yaya ike, sunansa mai riba. Riba kuma dama an san matsayinta, Allah ya kyamace ta, ya tsane ta, ya tsinewa mai cinta da wakilinta, da wanda ya karɓa, da wanda aka baiwa, da mai shaidar riba, da mai rubuta riba, duk Allah ya tsine musu albarka. Saboda bashi ana buƙatarsa ne ta fannin taimako kawai. Mutum ya zo ma da matsala, dan Allah ka taimaka min, ka bani rancen kaza, to abin da ya kamata kai ka duba Allah ka ba da rancen wannan abin kawai. Kuɗi ne, dabbobi ne, kayan noma ne, kayan sawa ne, a abinci ne wanda yake a dafa ko ɗanye da makamantansu, to kar ka sake ka bayar dan a ninka ma ko a ƙara ma wani abu.
Kuna ci gaba da sauraron wannan karatu wanda yake zuwar muku daga bakin Shak Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Shine Allah subhanahu ta'ala yake cewa allazina ya'kuluna riba, wa'anda suke cin riba, Allah ya ce ba komai suke ci ba, in an je ranar alkiyama ba sa iya fitowa daga cikin kabarinsu su tsaya gaban Allah, sai dai suna maga-maga yif, mutum ya faɗi. Allah ce yana tsayuwa ifaɗi kamar inda aljani ike doke mutum a nan duniya, to a gaban Allah ma mai cin riba haka yake, baya iya tsayawa gaban Allah. Maimakon in yi tsaya gun Allah za a ɗauki littafinsa na a hannun dama a bashi, to shi a maga-maga ike, ya faɗi nan ya faɗi nan, in mala'iku sun ce tsaya man, yana tsayawa, wannan riba ita za ta doki kafarsa sai ya faɗi yif gaban Allah. Kaga magana ta lalace. Mutumin da ya zo ce da Allah ba ni kwano 10, amma idan na gama noma na na kawo kaya gida zan baka kwano 15 ko kwano 20 ko kwano 11, wannan ƙwaya ɗayan shi zai sa ka rinka wannan faɗuwar kamar inda Allah ya faɗa Alƙur'ani. Ko wannan kwano 5 da ka ƙara masa, to ko tafi ɗaya ne ka ƙara masa akan rancen da ka bashi, a gun Allah mai sunansa riba. Riba wani abu ne haramun wanda Allah ya haramta shi. Haka idan mutum ya ce maka don Allah ina so karantar 5,000, a babu, sai kaya za a karɓa, sai ya karɓi kayan, bayan ya karɓa kuma isiyan maka sai ka rage wani abu daga ciki, shi ma riba ne. Sai da ka ce a tafi can gun wani ka siyar, ni inda nake siyarwa ka na siyan maka, ni ba zan siya ba. Saboda haka in siyarwa zai ka tafi can gun wani sai ka yi man rage sai ka siyar masa, amma ni in baka kayan kuma in siya in rage, bayan Allah ya ce duk mai wannan Allah ya tsine masa albarka, mala'iku sun tsine masa albarka, annabawa sun tsine masa albarka, dabbobi da bishiya da tsuntsaye sun tsine masa albarka, baya albarka a rayuwar duniya, haka kuma a rayuwar ranar alkiyama. Wannan ko aka ce ɗan kasuwa ne bai samu albarka a duniya ba ko a lahira ayi asara. To yanzu wata ma sabuwar riba ta bullo, sai mutum ya je a bashi 100,000 zai ba da kaza, yana ba da kaza, wai a haka zai biya, kuma ga wani abu da aka ɗora masa. Hanyoyi musamman yanzu an baza mu abin gaba ɗaya, kuma wallahi hanya ce mummuna. Na taɓa faɗa wata rana Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam yana kashin gida ka a jikin Ka'aba, ya jingina bayansa, sabai sun kewaye shi, sai suka ga annabi ya firgita a zaune haka. A can annabi sai miƙe tsaye, ije ikama icen Ka'aba daga ciki ya tsaya. Sabai sai suka ga yana hawaye haka, ya jiƙa masa nan ɗin gemunsa.
Ukasha itaso da Abu Qatada itaso, ya Rasulullahi, uwa ta fansa gare ka da ubana, kana kashin gida ka zabura zaune, daga zaune ka miƙe tsaye, daga tsaye ka kama icen Ka'aba, mun ga kana hawaye. Sai ce wallahi ya Abu Qatada, ya Ukasha, Allah ya nuna mun zunubin mai cin riba. Ya Rasulullah, mai riba? Ice duk bashin da ya janyo maka amfani mai sunansa riba. Ya Rasulullahi, menene zunubin mai cin riba? Ice kaɗan daga ciki yanda aka nuna a yanzu irin zunubin mai cin riba, kamar da watan Ramadan ne ya raba 15 da shi, da rana mutum ya je ya ɗauko uwarsa a gida, ga mijinta babansa ko wani daban, ya janyo ta da ƙarfi ya kawo ta nan Ka'aba, ya mata tsirara, ya zina da ita, ya karya ƙyauren Ka'aba, ya goga maniyin a jiki, ce Allah in na zo gaban karan alƙiyama ka yi abin da za ka yi. Shi ne matsayin mai cin riba. Ma gashi ta zama saboda kowa abin da ya ga dama shi yake. Ka ji wa matsayinta. Wani sahabi da aka da ya ce, ya Rasulullah, to da ban shi na ba, yanzu na sani. Sai ce to in ka sani yanzu inda sauran ta je kaka bayar, ma'ana ka zame karkaci sauran. Kamar giya ce kana sha ka ce ka ina tuba, sai a ce to yadda ta hannun kakka ƙara shi ta aje ta guda. In ka ce sai ka ƙarasa wannan, to kamar kana tsokana Allah ne. Saboda haka wancan sauran riba ɗin ka je kwance shi. Kaji yadda manzon Allah ya ce. To tun daga nan sahabbai da yake ma'aikata ne, da sun ji an ce kaza to sai aiki fa. Aya tana sauka ana aiki da ita. Aka zo aka shela, ai annabi ya ce kaza akan mai cin riba. Dandanan magana ta ɗauka ko ina wannan isan da shi, musamman Laraba sarakunan riba ne. Yanzu an baka dabino kwano 100, a ce in an yi kaza an yi kaza zaka ba da kwano 150, kai kuma dama a matsa kake sai ka yadda. To dandanan aka je aka yi ta kwancewa, aka yi ta suncewa, dan aka wayi gari ga baki ɗaya Madina ba guda ɗaya mai imani wanda yake cin riba, babu shi. Saboda mai jin magana Allah, Allah ya ce kaza, ya ce kaza, an bi. Manzo Allah sako yake isarwa, ya isar ma da sako. In ya isar ma da sako to ya rage gare ka, ko ka ci gaba da ci ko ka janye saboda matsayinka na mai imani. Shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana anan, yake cewa mutum baya miƙewa daga cikin kabarinsa ko baya iya tsaya gaban Allah ran alƙiyama, sai dai kamar inda wanda shaidan ya buge shi daga shafa, haka zai tashi ina maga-maga. Ice zalika wannan bi annahum, cewa su wa'annan masu cin riban ƙalu sa suka ce innamal bai'u, suke halakta abin da Allah ya haramta, suke cewa ai ciniki ma misalin riba, ai misalin riba ne, ai ba sa aka ce riba ba, riba aka ce. Riba daban, in ka sai abin ₦10 ka sai miliyan 1 ma sai dai a ce ka takura, amma ba riba a cikinsa. ₦10 na siyo, amma mai so miliyan 1 ne ka kau da kai, mai so ya siya, sai dai a ce ka takura a cinikin, amma wannan ba riba ba ce, riba ce Allah ne ya baka, wannan daban take. A'a, riba tana shigowa ne cikin bashi ne, sai mutum ya karɓi bashi a nan riba take, ko ta wani nau'i kuwa. Amma riba wannan ai Allah bai hana a ci riba ba. Duk abu ma in za ka siya ba riba ai ba shi da amfani. Dole in ka je kai wahala kai wahala ka siyo kaza, kai ma ka ɗora wani abu ka siyar kaza, wannan an halatta shi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala suka faɗi wannan kalma, suka ce misalin riba ai misalin ciniki ne kawai. To kaga anan sun yi wa Allah abin da baya so, kuma ga Qur'ani cewa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta siye da siyarwa a samu alheri, har ma annabi yake cewa 'yan kasuwa ku roƙi Allah ku siyo ku siyar ku samu alheri akan abin da ku siyo, har ma ku ba da zakka a cikin wannan abu. Kaga ba hana ka cin riba ba, amma an hana ka cin riba. Sunan ne izo dab da dab, wannan riba wannan kuma riba. Riba ita ce haramun, riba kuma halal. Allah ya halatta ciniki, Amma wa harrama riba, Allah ya haramta mutum ya ci riba. Amma fa man ja'ahu mau'izatun, wanda wa'azi zo masa, min rabbihi, daga wajen ubangijinsa, fanta, to sai ya tsaya cak, sai ce to me Allah yake so akan ciniki? Baya son ka ci riba, ya haramta ma. To daga yau na daina, na tuba, ba zan sake ba. To dama Allah ya ce in ka tuba, abin da kai na baya ina ga gare ka, in na ga dama in gafarta ma, in na ga dama in ce to kawo ta a ranar da baka da shi. To amma manzon Allah ya ce Allah ya fi kusanci da gafara akan yi azaba. In kana abu Allah ya ce bari ka bari, to Allah gafarta maka yake zunubin ma imai da shi lada, sannan ya ƙara maka wani ladan, saboda me yayi maka shedi ka bi abin da ya ce maka. Wannan dama sifofi na Allah ne. Yasa manzo Allah ce wannan wa'azi ya zo masa daga Ubangiji, to ya hannu, falahu ma salafa, abin da irga ya shige, falahu, Allah ya ce yana gare shi. An gane? Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shawara ce ibe mai imani, in ya ga dama sai ibi, wa amruhu ilallahi, amma fa al'amarinsa ina ga Allah. An gane? Wa man ada, wannan ikoma cin riba bayan da iji wa'azin ya gargadu, sai je ya sauke kansa riba, sai idena kuma can sai ya hango wani romanta daban, sai ya koma cikinta. Allah ce fi ulaika ashabun nar, wannan ma'abota nari wuta ne. Lalle Allah zai sa wa'annan a cikin wuta masu cin riba, kuma za su fita, hum fiha khalidun. Allah ce a'a, zan sa su a ciki ne su dawwama a cikin wannan azaba. Wannan ko Allah ya sa shi a wuta, yace innaha alaihim musa dafi amadin. Abu ya ɓaci. Allah ya ce ina mukullin? Gashi. Allah ya ce a narka shi, shikenan magana ta ƙare. Kaga ai ka rayu kana mai imani, kana musulmi, ga ka ga alƙur'ani, ko da baka yi zamani da manzan Allah ba, ka shiga wuta kana kallo, kaga abin ya munana da yawa. Allah ka tsare mu. Yasa Allah ya ce wannan duk ikoma cin riba bayan neman wa'azi, ya ji wa'azin ya koma, ice to dama wa'annan su ne ma'abota, su ne kangararru, wannan in mun kangare to maganarsa ta ƙare. Shi yasa a yaƙin nan da aka yi, yaƙin Mutata, yaƙi ne na Mutata aka yi, Annabi alaihi salatu wasalam ya aiki Haris, an gane, ya aike shi zuwa Sham, zai je gun maliki Sham, wani sarki ne a Sham. Ije ka je ka gaya masa kada su ci riba, a daina zina, a daina shan giya, a daina sa mata a cikin rumfar kasuwa ana jagwalgwala su, wato ana wani abu da su. Allah ya kyamaci wannan abu, kuma Allah yana ɗebe kasuwa albarkar da take ciki. Mutum ɗaya sai ya janyo kasuwa gaba ɗaya. Yasa manzo Allah ce yan kasuwa idan wani ya irin wannan, ku yi kiransa, ku ba shawara, kai Allah ya hana, in ba za ka iya ba samu wani wanda zai iya mau wa'azi, ko wani babba ko wani amininsa, ya shigar da wa'azin ta hikima ta wayo, in kai kana ganin ba za ka iya ba. In kuma a sai kun yi guruf, kun haɗa wani kwamati, wani ina kaza a kasuwan nan fa, kuma Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya ce duk kasuwar da ake zina a ciki Allah yana ɗebe albarkar ta gaba ɗaya, ta zama ba ta da albarka. Ya zami ya kamata a yi maka za a yi maka za a je a bashi nasiha, ai Allah ne ce a gaya mar, annabi ce a isan masa. Saboda haka maganar annabi kuma ana isar da ita ga kowane ne shi. To wannan ta sa wannan ma'aiki da annabi tura shine Haris ibn Amrul Gassani, ya tura shi gun sarkin Sham. Yana zuwa daidai gun sai ga wato Shurhabil. Shi kuma Shurhabil mutum ne wanda yake kyamata addinin la ilaha illallah. Sai ga Haris ce kai ina zaka? Sai ce annabi ne ya aike ni in kai wata wasiƙa wajen sarki. Shi kuma wannan Shurhabilu shi ne shugaban masu cin riba gaba ɗaya, duk wata riba in ta fito shi ne, shi han ma talla ike da ita. Wa zan bai bashi?
Dabino kwano kaza, lokaci kaza, ibada kaza, sai a ta karɓa a gunsa. To kuma ga aya ta zo ana so a hana wannan riba, shi kuma an hana kamar an kassara man rayuwar abincinsa ne ike gani. Wannan ta sa magana ta kai ta kawo, ta kai ta kawo, sai ya ce sai a bashi wannan wasiƙa. Haris ice wallahi tun da Annabi Muhammadu ike bai taɓa riƙar wani ma'aiki da zai aika ba sama da ni, ban taɓa ba da ita ga wani mutum ba sai wannan annabi ya ce in bashi. Sai ce a yau ko za ka ba da ita gare ni? Sai ce a kai ma ba zan iya baka ba. Sai sara takobi, sai kai masara, sai sari gefen dokin Haris, shi Shurabilu kenan. Haris sai ya sauka da kai, sai ya fita a guje hau bishiya. Shurabilu ya tara mutane aka sara bishiyar, tana faɗuwa sai ya shiga wani ƙarƙashin dutse, irin kogon dutsen nan. Sai ce nan ka shiga, ta zo gidan sauƙi. Aka ɗauko yaye-yaye aka haɗa wuta, aka rinka busa masa hayaƙin, aka busa hayaƙin ya shaƙe shi, ya shaƙe shi, ya fito ta cikin wutar, ya tafi wata bishiya a guje. Suka ce a yanda aka sare wancan haka za a sare. Sai ya raba mutanen gida huɗu, ku ku tsaya nan, ku nan, ku nan, ku nan. Haris yana fitowa ku kwatsa-kwatsa da shi, mu zuba shi a buhu mu je mu kai wa annabinsa. Shi kuma can Haris da ya tashi sai ya fizgi ganyen bishiya ifiƙe shi ya zama ɗan itace kamar alƙalami. Sai ya ɗauko wannan wasiƙa, ya tabbatar da sai ya mutu, sai ya soka ta a jiki, sai ya riƙe taka, ice ya Ubangiji, annabinka Muhammadu ya aiko ni in kai wasiƙa, amma ga wa'annan kafirai sun tsare ni sai na ba su, ni ko ba na so in tona asirin annabinka wannan rubuta a jiki. Allah jefawa tawa isarwa taka, Allah dan kadarin shi wannan annabi wannan takarda ta je hannunsa, bismillah, sai ya cilla, sai ko war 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 ta tafi ta gabansu, ana kai mata jifa da mashi, ina ba inda ta tsaya. Annabi ina masallacin Madina, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yace wallahi ban taba aika ma'aiki an kashe shi ba sai yau. Ku zo mu fita. Ana fita sai ga wasiƙa a jikin itace. Annabi sanu ya ɗauko ta, ikalli wasiƙar, ice bai ba su wasiƙar ba, ya aiko da ita, Allah kuma ya isar da ita gare ni, amma ina tabbatar muku sun kashe shi. Haka aka kuwa, suka sare bishiya, ya fito a guje, suka sare shi a nan, suka daddatsa shi, suka rarraba shi, suka zubar da shi a nan, suke tafiye su. Annabi alaihi salatu wasalam yana hawaye, ya ce Haris ibn Umair al-Azadi mutumin kirki ya iya kai wasiƙa in na bashi duk ƙimar wannan ike Madina kaf bai isa Haris ibn Umair al-Azadi ya bashi wannan wasiƙa ba sai wannan aika shi gunsa. To wallahi tun da suka kashe shi na rantse da Allah sai na ɗau fansa a kansa, akan wannan ƙwaya ɗin sai na yaƙe su. Manzala kawai sai ta da rundunar yaƙi, ya haɗa mutum 3,000 mayaƙansa, duk wani mayaƙi na gaban annabi sai da ya ce kai ma wane shiga, wane shiga, duk isa su gaba ɗaya. Sai ya miƙe tsaye, idansa ya cicciko, sai ce ina Zaidu bin Harisa? Ta ice gani ya Rasulullahi. Sai ce ga tuta nan, ban taɓa ɗaura tuta baƙa wuluk ba sai a kanka, riƙe ta. Ya riƙe, me ya gani a jiki? Ce na ga an sa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ya ce to ina so a je a kafa ta a Mutata inda aka kashe mun Haris, lalle a kafa ta, addini ya tsaya a wajen. Kai na haɗa ku da ku 3,000 nan kuna ƙarƙashinsa, shine kumanda. Idan ya mutu, ina Jafar ɗan Abu Ɗalib? Ya Rasulullah gani. Ce ka karɓi tutas. Kuna ji? Suka ce idan Jafar ka mutu, Abdullahi ibn Rawahata ya karɓi tuta. Kuna ji? Suka ce ya Rasulullah mun ji. Wani Bayahude ya zo gun annabi, bako ne, sai ce wallahi in wannan annabi ne, wa'annan ukun duk sai an kashe su a wannan yaƙin. Allah ya sanar da shi wa'annan da ya lissafa duk matattu ne gaba ɗaya. Haka aka yi. Malam mai Buhari ya kawo a babun yaƙin Mutata wannan abun da nake faɗa na nan wajen kenan. Bayahude ne a buɗe ce wallahi in wannan annabi ne, wa'annan ukun duk matattu ne. Su 3,000 a cikin Jumada Ula, shekara ta 8 da hijiran manzon Allah, wato shekara 2 ya rage kenan manzon Allah ma ya fati.
Sannan annabi itaka wa sahabbai sai da aka zo sai na da'i ya ce to Allah ga bayinka nan, kai ne abun dogaro da kai suka dogara. Allah in sun je wajen nan na san kafiran wajen nan suna da yawa, Allah amma kai ne kake da rinjaye a kan rundunarka in ka tura. Shikenan ku tafi. Suna tafiya, annabi ya hau kan dutse ya hango su, ice Allah ga rundunarka nan, Allah ka taimaki gabansu, ka taimaki bayansu, ka taimaki damansu, ka taimaki hagunsu, Allah ka tsaye da zuciyarsu su kafa ma la ilaha illallah. Kenan annabi idawo gida izo ya zauna. Suka isa suka je ma'anu, wani waje ne ma'anu akan hanya ne, ba su ƙara samu tata ba. Sai suka tadda Shurahbil ibn Amrul Gassani, ya ji labari annabi ya turo askarawa, ya tura ƙwala'i'a, wasu manya-manyan 'yan CID sun zo sun gaya masa. Ya haɗa mutum 100,000, ga mutum 3,000, mutum 3,000 manzo Allah ya tura, amma ga mutum 100,000, 25,000 suka sa su daga can, 25,000 nan, 25,000, 20,000 akan bishiyoyi. Sai da mutane suka zo ma'anu sabai kawai sai suka ga 25,000 suka ce a a a a wa'annan ai sun ninnin kamu can ba. Sai suka ji kaya kaya a sama ba, suna ɗaya kai sai ga mutane akan bishiyoyi. A'a, can sai suka ga wasu anan, wasu anan, suka ce to aka kwana ɗaya anan, aka kwana biyu anan, aka kwana uku anan. Wallahi a wannan yaƙin dabino ne aka tafi da shi da ruwa a cikin salka. In aka rarraba dabinon ƙwaya ɗaiɗai sai a ce kai kabba ka cinye shi na yau ne, kar ka cinye shi duka, dabino ƙwaya ɗaya in ka cinye shi kaga akwai sauran tafiya a gaba. Haka za ka gutsura kana kauraya shi da yan bakinka kamar goro, haka za ka zuƙe shi a hankali. In ka ci ɗaya a yinin shi kenan sai ruwa. Ga mutum 100,000 sun tsare mutum 3,000, ga kuma tuta a hannun Zaidu ibn Harisata, wannan ɗan gidan annabi ɗin nan. Sai wa'annan 25,000 suka buɗa suka ce to ku ƙarasa inda kuke so ku je ma. Zaidu ya ce ku mu shiga. Suka tafi ko ba su ce musu ƙara ba, sai suka sa su a gaba. A ce ashe Shirƙal sarkin Rum shi kuma tuni an je an gaya mai ya haɗo mutum 100,000, shi kuma sun kewaye iya wajen. Ga mutum 3,000, ga mutum 100,000, ga 100,000 sun sa tsakiya. Shi yasa ake cewa sabon manzon Allah sun yi aiki, ma'aikata ne wallahi. Da suka tsaya a nan wajen sai suka ce mu aika wa da annabi wasiƙa ya mana madadi, wato ya ba mu daɗin wasu. Abdullahi bin Rawata sai muke ce ya za ku mai da mu ragwage, shi da ituro mu ya san haka za ta faru, maugai mana addu'a ya ce rundunar Allah ce mai rinjaye, kada wani ya ɗau wata wasiƙa ya aika annabi kawai, in mun dawo mun dawo, in mun kafa la ilaha illallah mun kafa kawai. Sai mai da su sadaukai gaba ɗaya suka ce ai haka. Suka gangara kwarin mota ta aka kafa tutar la ilaha illallah, haka aka tsaye da ita. Zaid bin Harisata shine kumanda, amma ce an kashe shi Jafaru ya karɓa, in an kashe Jafaru Abdullahi ibn Rawata ya karɓa. Kaga kumanda uku manzon Allah ya nada a yaƙi ƙwaya ɗaya kawai, saboda annabi ya san yaƙi za a gwagwarmaya da shi. To a ƙarshe suna zuwa nan suka ce ya ku jama'ar Mutata, annabi Muhammadu ya aiko mu mai kiran ku zuwa la ilaha illallah, in kun karɓa kun kuɓuta. Daga nan ya ce a gaya mu ku daina cin riba, haramun ce, Allah ya tsina wa mai cinta. Shurhabil ɗin sai ce kun ga mu ba za mu ji wa'azi ba, annabin ku ba mu yadda da shi ba, ba shi ba wannan ya aiko shi ma ba mu yadda da shi ba, magana ma ku daina yin ta. Kenan zai ce to mutanen nan a yaƙe su. Suka ce to ai kai ne kumanda, ya za a yi yaƙi? Mutum 200,000 sun ritsa mutum 3,000. Sai ce muna tare da Allah, mu sa Allah zai zama madogaran mu, shikenan magana ta ƙare. Wallahi kamar inda annabi faɗa, runduna Allah ce mai rinjaya, mu runduna Allah ne, mun to dan Allah ne dan mu kare addininsa.
Zaidu bin Harisa ya ce a yi mun sahu shida. Dandanan aka raba sahu gida shida, mutum 3,000 suka rabu gida shida. Sai ce to na farko da na ƙarshe ku tsutsuguna, suka tsuguna. Ice wa'annan na tsakiyar ku kuma ku kalli nan, suka kallata. Ku na gefe ku kalli nan, suka kallata. Na tsakiya mutum biyu, runduna guda biyu, ice ku miƙe tsaye. Ku na durƙushen ku rinka tafiya a durƙushen muna bin ku. Ku kuma na nan gefen ku ma durƙuso za ku yi, na nan ma durƙuso za ku yi, na bayan ma durƙuso za su. Haka fa aka yi yaƙi. Ga su kuma wa'yancan kafiran sun ga mutane za a yi yaƙi da sun tsuguna, me amfanin tsuguna wasu? Ashe wani salon yaƙi ne na daban. To dai in datse magana, Zaidu bin Haris ta ibada umarnin a shige su, ice ku na tsugunan an mun kusa da su ku yi birgima, ku rinka yaƙin birgima, ai kun iya shi. Wannan Annabi Muhammadu ya koya mana a bayan duwatsu, shi za mu musu. Haka aka yi. Dama ga kada kayan yaƙi, suna birgima suna cillawa ta ƙasan dawakansu. Mutum yana tsaye kawai sai ga dokinsa ya faɗi. Suka ce a shigo su, aka shigo gunyarin caɓe. Mutum 200,000 suka ritsa mutum 3,000. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai taimakonsa. Wata iska da ake ce mata sarsarin atiya, Allah ce ta da ƙura tsakiya, ta da cikin ƙurar ta tashi. Kana tsaye kai kafiri sai ka ji ana kaɗa mashi kusa da kai. Ah, Shurabili ce to fa tsafin su ya diran mana, saboda kowa igana na kusa da shi, kamar yaƙin Ahzab. Haka aka yi. A ƙarshe Zaidu bin Harisa da bai san da tun daga nan sai da ya je ƙarshen mayakansu, sai da ya je gunsu. A nan suka ritsa shi. Da suka ritsa sai aka sare shi a nan. Ya riƙe tutar, suka tsinke ma hannu guda ɗaya. Sai tara yashi, ya riƙe tutar da baki, ya riƙe takobi da hannu ɗaya. Ina ya Ubangiji, ni na san ba zan rayu ba, amma tutar nan taka ya Ubangiji kar ta je ƙasa. Ya Ubangiji, in ta je ƙasa za su yi rinjaye da mu. A ƙarshe me yake faruwa? Zaidu bin Harisa sai aka harbo shi da mashi ana. Ya saki tutar ta tafi za ta faɗi. Sai Allah ya halicci mala'ika sabo fil, sai ya karɓi tutas. Kawai sai aka tuta ta nan, in sun kai mata sara sai mala'ika ya cilla ta gaba sai ya cafe ta, in sun sari nan sai ya cilla ta. A suka ga tuta ita kaɗai tana tafiya ba mai riƙe ta, ba inda tuta ta tsaya wallahi sai halin Jafaru ɗan Abu Ɗalib. Can yaƙi ya ɗan lafa, sabai suka dawo da baya, suka ga waɗanda an kashe musu mutum 5, sun kashe mutum 18. Kaga sun fara cin riba. Jafar iduba iga duk yawanci takobin mutane wasu ta karye, kibiyoyi sun ƙare, ga kuma mayaƙan nan su kuma dandazansu da yake su Allah ya sa musu razani, ga ƙura tsakaninsu da tsakanin mayaƙan. A ƙarshe dai shi wannan Ja'faru shi ma haka ice da wayannan runduna, aje in aka fara sai an je gun Zaidu bin Harisata. Suka ce ai tun da ba mu gan shi a nan ba, ina bayan wayannan kafar, ice bayan su nake so aje, amma kowa ya miƙe tsaye. Aka miƙe tsaye ce a shiga gaba ɗaya a guje, aka tafi gaba ɗaya, su suna cillowa, su ma suna cillowa. Ƙuran nan ta kuma tashi, gu ya hargitse. Wallahi Jafaru shine Annabi Muhammadu ya sa masa Ja'faru Ɗayyari, sunansa kenan. In ka duba sauran hadisan manzan Allah, Ja'faru Ɗayyari, wai Ja'faru wanda zai zo ran alkiyama ya rinka tashi, Allah ya canja masa hannayensa da fuka-fukai kamar na mala'ika a ranar alkiyama. A wannan yaƙin na Mutata na ya samu wannan darajar. Da ya rinka yaƙin, ya rinka yaƙin, sai da shi ma ije kusa da Zaidu, sai da ije kansa ma yana zuwa a nan suka ritsa shi, shi kuma suka sari hannunsa na dama, ya tsinke shi gu ɗaya, ya fita ga sai ya sa dungulma haka ya riƙe takobi, suka tsinke wannan ɗayan, fata ce take riƙe da ɗayan kawai tana jale-jale. Sai ga to tun da ya tsinke gaba ɗaya sai ya sa kafa ita ke sai ya fusge sai ya bashi a nan hannun, ya zama dungulmi, ya haɗa tuta haka ya riƙe ta, suka sare shi a baya, shi ma ita raya shi ya kafa tutar yanda wancan yayi Zaidu bin Harisata, shi ma haka Jafar Ɗayyari yayi. Ya Ubangiji, kashe ni za a yi, Ba zan rayu ba, hannaye sun tsinke saboda daga kalmar la ilaha illallah ta zama hiyal uliya. Ya Ubangiji, tutar nan ta la ilaha illallah in ta je ƙasa shikenan sun yi nasara. Allah, wannan aka ce in bashi, Allah ka isar da ita gare shi. Wancan mala'ikan da Allah ya kaga sai zo ya karɓi tuta a hannun Jafaru Ɗayyari. A tsaye mutu ka sani a haka. Kibiya 18 ce a gabansa, 18 a bayansa, amma bai je ƙasa ba, yana tsaye a haka ya rasu. Har aka zo aka tadda shi ko ƙauƙau haka ya tsaya, duk turewar da kafirai suka yi bai faɗi ƙasa ba. Shine Jafaru Ɗayyari, ɗan Abu Ɗalibi ne, kuma wan Sayyidi Ali ne, babansu ɗaya. Sai da tutar ta je hannun Abdullahi ibn Rawahata, shi kuma ya karɓi tuta. Kaga an kashe nawa? Biyu. Yaƙi ija sai ga ya sabai sun kuma kashe mutum 10 daga cikin waɗannan kafirai. Ga su nan sun yi busu-busu gun duk gagawaki nan. Daga cikinsu an kashe musu mutum biyu. Kaga an kashe nawa? Bakwai a cikin wa sabon manzo Allah. Shi kuma sai ice kowa ya sauka da kan doki a saki dawakan kawai, a tafi a ƙasa, yaƙin ƙasa za a yi, wanda ba su da garkuwa su nema. Ka ce to ya za a nemi garkuwa? Sai ce wa'annan bishiyoyin duk a sa takobi a sassauke su, ai gororin itatuwa. Wa'ancan fa suna da manya-manyan makamai, ga kayan abinci, ga zabiyoyi su ne musu kiɗa. Haka shi ma isa aka shiga sai da itar da inda Ja'afaru yake, shi ma a nan suka ritsa shi, suka dake shi a ka da sanda, sannan wani harbe shi da mashi a nan, shi ma da iga zai mutu sai kafa tuta a ƙasa. Duk zuciyarsa Allah ya tsarkake ta iri ɗaya. Ya Ubangiji, ga tutan nan za ta je ƙasa, ni mutuwa zan yi, Allah ka isar da ita. Wannan annabi ce ya isar. To kuma shine na ƙarshe, ba wani. Sai ga wannan sabon Ibn Aqramal Ajalani, yana ganin sa kawai sai ya to da sauri, yana rungumarsa tuta ta ga sai ya riƙe tuta haka. Da yaƙi ya yi sai suka ce to waye kamata a bai tutar nan? Khalid ibn Walid, watansa 3 da karɓar la ilaha illallah, kuma aka sako shi a yaƙin. Kasan shekara ta 8 da hijira izo ya karɓi kalmar shahada. Khalid ibn Walid bayan ya yaƙi annabi ta sama ta ƙasa ta ina ne, Allah ya koro shi kuma zuwa musulunci. Annabi yana zaune a masallacin Madina, kawai sai ya ga ya taho, sai manzo Allah ya ce to Khalid me ya zo yi? Wasiƙar yaƙi zai kawo kome? Sahabbai suka miƙe sai ce ku tsaya, wannan towar da ya ba towar yaƙi ba ce, bogan shi a nitsa ba, sannan kuma alamar ba komai a jikinsa, ko sanda ta dukan doki babu, ko bulala ba shi a hannunsa. Haka izo isakko yana jan jikinsa yana kuka, ya faɗi gaban annabi. Manzo Allah ya ce da ne za ka yi kuka, wuta tana jiranka, yanzu alama ka zo karɓar la ilaha illallah, aljanna ce za ta jiranka. Ai da ya kamata kai kuka ba yanzu ba. Matso ya matso, me ya kawo ka? Ice eh haka ne, na zo karɓar la ilaha illallah. Manzo Allah ya musulunta. To da a je wannan yaƙin na Mutata, shi ma sai aka sa shi a bayan Zaid bin Harisata. To da yaƙin yaya sai aka ce to ai ƙuri'a. Sai sahabbai suka ce ai ba wata ƙuri'a da za a yi, ga Khalid ibn Walid ya karɓi tuta. Aka ɗauki tuta aka danƙa masa, sai ce to ina da matsala, kafin in shiga addinin musulunci in muka kai hari, idan wannan muka tafi da su ya dawo da baya sare shi nake, kuma haka za mu da ku, duk wannan i gudu a gabana zan sare shi. Matsayin ku na sahabbai, in mun yi nan sai mun tunkare da abin da annabi ce mi. Ba kwana ba na so kuma in an tafi ai haka, a in aka yi haka din haka nake so a tafi a haka. Wannan a kashe mu ɗauke shi, wannan mu kashe mu tsallake shi. Kun yadda? Suka yi jin ice in kun yadda ai mu baya sai akan wannan, in ba haka ba a biyun tuta. Sahabbai suka ce a yanda yake da rai haka muke da rai, a yadda? Aka ce an yadda. Ce to ku ɗora hannu. Aka yi masa mubaya'a, ya ce to in Allah yadda a wannan karo da zami a shi za a yi nasara. Haka aka yi. Ice in an tafi a haka kada wani ya faɗi in ba harbinsu aka yi ba, kada wani isunkuya, kan wani i kauce i wata hanyar. Wannan taron nasu a haka za mu shige shi ne nasararmu.
Na yi yaƙoƙi da yawa, kun san ni ba ku san ni ba. Wato ya yaƙi annabi a baya, iyakan yaƙi ya mas. Dan ka ji ɓarnar da yawa annabi sai ka ce ma ba za a karɓe shi a musulunci ba. Amma addini ba ruwansa da ka tuba sai Allah ya ƙyale ka. Ko ba wani wanda ya sai ce ai tubanka bai ba, a to mai halittar ya ce kayi, wa zai ce ma a'a? Har yanzu haka yake, in ka tuba ga Allah ba wani mutum da zai ce ma wai Allah bai karɓe ka ba. Waye shi? Shi wanne ya halice ka, shi ce kan ka zo guna ka tuba zan karɓe ka. Magana ta kare. Shi kuma Allah ba a sa shi ba a hana shi, kuma duk abin da daidai ne. To wannan ta sa wallahi da aka shiga wannan yaƙin gaba da gaba din ba a sunkuya ba, ba a kauce ba, shi kuma yana tsakiya da aka rinka yaƙin. Dama shi mayaki ne, kumanda ne guda na su Abu Sufyanu. Da ya rinka yi da kansa Shurhabil da shi da Hirkal sarkin Rum suka ce wannan shigar da suka yi akwai bambanci, wancan na sake anya ba annabin nasu ba ne. Sahabbai suka ce ba annabi, annabi yana gida, wannan wakilin annabi ne. Ka san shi a lokacin da ya shiga addinin musulunci, Khalid ibn Walid duk takobin da take gun bata cin rigarsa bare jikinsa. In kuma aka cillo abu kan ya zo kansa abun ya lalace. Suka ga tafiya ike saransu ike, in an kai ma baya isa gunsa abun ya lalace. Ka san sai da ya da gaban annabi aka faɗi wannan yaƙin da sai annabi ce to sai ka karya abin da kake da shi, sannan mu tafi da kai a musulunci. Sannan ya karya aka tafi da shi. Ka san addini tsari ne da shi. Allah ya ce ga shahada, to ba za ka sha abin da za ka ƙin shahada ba. A'a, imanin ka za a gwada da imanin ne ko da maganin za ka yi. Allah da imani za ka bi shi ko da maganin za ka bi Allah. Shi ne magana guda ɗaya. Shi san Allah ya ce ga yanda za a to in kana son zaman lafiya bi. In annabi Muhammadu alaihi salatu ya ce ma kaza za a yi, to ka bi wannan abu shine jin daɗi. Da ya rinka tafiya sai da ije inda wa'annan sahabbai guda uku a kashe su. Hirkal da kansa ice kawai a juya ƙyale mutanen nan, mun san da tsafi za su ci mu da yaƙi ba da ƙarfi ba. Aka waye gari sun yi can sun nausa a guje, kwanansu 16 a gun yaƙin, kowane sabi guda ɗaya dabino 16 ne ya ɗauke shi. Ka ga in bar da ikon Allah abin da zai wannan dabino ya riƙi rayuwarka kwana ɗaya, ka san ba zai yi ba. Dabino, ka san dai dabino, kowa nan sai ya ci 10 a marmari. To haka ne ko? A marmari za a cinye 10 ko kuwa misali. To bari a ce ka kwana ɗaya ma da shi daga safe zuwa dare. Ai misali ake da masu imani. To bare kuma a ce wannan shi zai riƙe ka, kuma riƙewar ga ka a gun yaƙi. Kuma wallahi ana cikin yaƙi in lokacin sallah ta yi haka ba ake sallas, a haka ake sallar. Mara alwala ma ce yi taimama kawai da kika sa kai. Ana yaƙin wani yana kallon nan yana yaƙin, sallarsa ta yi. Wani nan yake kallo, sallarsa ta yi, kuma yana kula da abin da yake. Wasu ishara suke, wani mai nacin ma sai ya faɗi ƙasa gaban Allah. Annabi yana masallacin Madina a zaune, yaƙin ya kai yaƙi, yaƙin ya kai yaƙi. Sayyidina Jibrilu alaihi salatu wasalam ya ɗaga mota ta sama, kamar inda Shek Malam Yusufu na Bahani ya faɗa a cikin littafinsa Mawahibul Ludaniya, babun yaƙin Mutata. Aka ɗaga garin gaba ɗaya, manzo Allah yana zaune iga irin nasarar da Khalid ibn al-Isamu a ƙarshen yaƙinsa. Aka gudu, ga dawakai an samu, ga raƙumai an samu, ga makamai an samu, ga kayan abinci, ga tukwane, ga rumfuna iri-iri. Abu ɗaya ne sabai ba su ɗauka ba, gangunan da aka tattara aka ce a tafi da su a sayar. Khalid ce a'a, ai shaidanci ne yake janyo ganga, dan me za a ɗauki ganga ai a haɗa musu wuta kawai. Take a nan ko aka tara su ana kuɗi ne, ai shawara annabi sai aka ƙona. Ana zuwa annabi ce yayi daidai, ƙwari da haƙona. Annabi bai taɓa jin kiɗa ba na sakan uku, iji shi wai dan jin daɗin duniya, wallahi bai taɓa ji ba. Kunnensa bai taɓa ji ba, iji wani abu na kiɗa wai dan iji daɗinsa bai taɓa yi ba. Kaga ƙarewa kenan. Shi sa ana gaya mai ce ƙwara da aka haka dan waɗanda za a kaiwa ma an taimaka musu wajen rage baɗanas. Annabi alaihi salatu wasalam da suka zo suna ba da labarin yadda aka yi, sai ya ce ina Jafaru, aka ce gashi a Mangala.
Ina Abdullahi bin Rawaha, shi ma gashi a Mangala. Ina wannan Zaidu bin Harisa, shi ma gashi a Mangala. Ga sahabbai na duk wanda suka mutu, ai ban ba ɗaya a can ba. Annabi alaihi salatu wasalam ice to aje a yi rami. Aka je aka yi haka. Ice kada a yi musu wanka, kar a cire musu rigarsu, ai baƙin Allah ne. Allah ne zai canja musu kaya, ya ba su abin da za su ci, ya ba su abin da za su yi musu masauki, shi ya san masaukin da zai kai wa'annan da gansu. Haka aka yi. Annabi alaihi salatu wasalam aka rinka bashi wanda yake hafizi ne na alkur'ani, ma'ana ya san da yawa daga cikin alkur'ani, sai a sa shi a gaba. Wanda yake bin sa a karatu shi ma sai a saka shi. Wannan shi ma haka annabi ya yi musu gaba ɗaya. Ya ce wallahi da kun san inda wa'annan suka tafi, da kun so ku tafi wajen nan, wallahi yanzu ransu yana cikin aljanna. Ana saka su anan ana rufewa, mala'iku za su zama hadimansu. Wannan kayan jinin za su cire musu, canja musu kaya, a yi musu wanka da ruwan salsabilu, ruwan da in ya taɓa ka a nan in ya san ma duk zunubin da kai wa Allah ba shi, an wanke shi. To su za a dandanna su a ƙoramar Salsabila a yi musu wanka. Kuma wanda zai sauke su Allah ne subhanahu wata'ala, bakinsa ne, ba a kashe su ba sai dan shi, dan daga kalmar la ilaha illallah. Haka aka yi wannan yaƙin. Shi to shine bayan an gama, Jafaru aka yi shi gida. Waɗanda suke in an yi rasuwa a zaman 3 ko zaman 7 ko ta 40 da ake yi, to shi zamanin manzo Allah Ja'faru a kansa aka fara yi a duniya ma gaba ɗaya a musulunci. An kai shi an ajiye, 'yan uwansa suka fito ƙofar gida suka zazzauna. Annabi ya zo gidan ya tadda su a zaune, ce to me ake anan? Aka ce Rasulullahi alhini ake, jumamin abin da ya faru ake, kuma na nesa suna zuwa su mana ta'aziyya. Sai ce gaskiya ne. Ice to kar a yi abu uku, kada a yi maganar wani, kar a yi da wani a wajen, kowa itina mutuwar tasa shine alhinin da za ku yi. Kuna ji? Suka ce eh. Kada daga gidan a fito muku da ƙwaya abinci ku ci. Makota a yi abinci a kai gidan. Abin da zai shagaltar da su ya zo, makota su za su taimaka a gidan, ba gidan ne zai kullo abin kuma i fito muku da shi waje ku ci ba. Kar a yi wannan, annabi sai ya hana. Kaga da zami wannan shikenan, an yi mutuwa a nan gidan, to kada a ce su dafo abinci, a'a ku makotan, mai kwano 2, mai kwano 3, a buhu ne kake da shi, sai kai sauri ka ce ayi akai gidan wani da Allah, ayi saboda Allah, aje saboda Allah za ka yi. Tunda annabi Muhammadu ya gaya maka dan Allah za ka yi, kallaci Allah ka yi makotan, za ka same shi a gaba. Me ko a ce ta ɗauro na magada ne a ɗauko ma kuma ka ci kayan gado, ya za ku yi da Allah? Ka san sai ka biya. To wannan shi yasa sai aka ce wannan zama idan an yi, annabi ya ce kada a yi da wani, kuma idan an zauna kada a rinka ƙarya a gun, waje ne na tuna zuwanka. Kada a fito da abinci daga gidanka ci, kaga abu uku kenan. Ku kame wannan, ba ƙarya, ka zo kai ta ƙarya a gidan mutuwa, ko kai da wancan kai da wannan a gidan mutuwa ba. To kaga annabi ya hana. In za ku iya wannan shikenan sai ku zauna. Idan ainihin an zo ta'aziyya, wa ake warsawa ne, ya haƙuri, to Allah ya masa rama, Allah ya bada haƙuri, Allah ya kaza, Allah ya kaza, shikenan wannan yayi, an samu hujja akan wannan. Amma da wancan sharɗin, inda wannan sharɗi shikenan, in ba wannan sharɗi to ka tsaru kai ma me yi. Allah ka samu dace. Wannan shi aka farewa Ja'faru, shi sa aka yi ta yin abinci, aka rinka kaiwa da safe akai, da rana akai, da daddare akai, ana kaiwa ciki a fito da na waje, makota almajirai wanda ba su da shi, hatta kai ma ana cewa akai gidan wani abincin ya yawa, da Allah akai gidan wani, a leka gidan wani akai. Haka aka rinka yi, duk wanda yake na area gun ne sai da aka wadata shi da abinci. Cikin gidan ya wadatu kuma waje ya wadatu. Yanzu da za a yi wannan ba an kyauta ba, an taimaka. Amma ai ma mutuwa ko ba ka da shi sai ka cirance kai wannan abincin na ƙofar gida. To a nan kuskure yake, gaskiyar magana kenan. Wannan ba shi da nasi, amma wancan yana da nasi, mun gani a rubuce, Annabi Muhammadu alayhi salatu ya ba da umarnin abin da za a gina mamata a taimaka musu. To wannan shine, Allah ka samu dace.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana.
Mun gode.